Maza mu ji tsoron Allah. Wannan wani labari ne da yake ɗauke da wani darasi, wanda wannan labari ya faru a zahiri, shi sa ma muke kawo muku domin duba da al'amarin da ke cikin labarin, wanda yake ɗauke da darasi da kuma ayoyi da kuma faɗa akan rashin gaskiya. Ba tare da mun ja ku da nisa ba, ga dai labarin kamar yadda muka same shi, kuma za mu kawo muku shi a daidai wannan lokaci. Wata mata ce take zaune da mijinta salin alin, tana yi masa dukkanin biyayya da ya kamata ta yi masa. Tana bin sa sau da ƙafa kamar yadda Allah da manzansa ya yi umarni a matsayinta na 'yar adam kuma ajiza, tana bin sa daidai yadda za ta iya. Yayin da ta muzanta masa, tana ƙoƙarin sanyaya shi wajen ganin ta sauko da mijin nata. Mijin nata mai hali ne wanda ya kasance yana da dama kuma yana da kuɗi. To wani lokaci matar tashi tana da ciki, wato tana da juna biyu, sai ta nemi washe garin ranar akan cewa za ta je asibiti awo, tana buƙatar ya taimaka ya kai ta. Daga bisani akwai wata ƙawarsu da suka yi karatu wacce ta haihu, tana so ta biya ta gidan domin ta yi mata gaisuwa. Daga nan sai ta ce da shi ya taimaka zuwa wannan rana domin ya kai ta wannan guri domin ta isar da wayannan uzurruka nata guda biyu. Buɗar bakinsa ya ce gaskiya shi yana da gurin zuwa, yana kuma da uzuri da zai sa ba zai iya yin hakan ba, sai dai kawai ta hau Keke NAPEP ya kai ta, domin shi a nashi uzurin yana gani ba zai iya cimma nata uzurin ba. Kwatsam ba musu ta karɓi nashi uzurin kuma ta yi masa biyayya akan karɓa, kuma ta amince duk da juna biyun da kuma ga gidan suna da za ta je, ta amince da za ta hau Keke NAPEP. Haka ya ɗauki kuɗi ₦500 ya ɗauka ya bata da nufin zuwa asibitin da kuma zuwa gidan sunan. To, ta dai ga kuɗin yayi kaɗan, amma bata ce ƙala ba domin gudun kar cibi ya zama ƙari. Daga bisani Allah ya kai su a shigare, shi ma ya shirya ya yi wanka zai fita, kazalika ita ma ta shirya. Ya ce ta fito, sai ya ajiye ta bakin titi ta hau nafe. Shikenan ta shirya, ya ɗauko ta ya ajiye ta bakin titin gefen unguwarsu. Ta tsaya tana jiran a daidaita sahu yayin da take faman tsayuwa a gurin. Shi kuma ya ja motarsa ya ci gaba da tafiyarsa. Daga bisani bayan ta je ta uzurinta asibiti, ta wuce can gidan suna, yayin da ta haɗu da aminiyarta, ƙawarta wanda suka fi shaƙuwa da ita lokacin suna makaranta. Nan da nan hira fa ta buɗe, aka ta hira ana ta nishaɗi, domin dama sun daɗe ba su haɗu ba domin sun rasa lambar juna lokaci mai tsayi. Daga nan sai kowace take tambayar kowa labarin kanta da kanta. Ɗayar ta ce ai ita bata yi aure ba, amma ta bata labarin wani saurayinta da yake kashe mata kuɗi, yake kuma yi mata dukkan wasu abubuwa, yake son ta tamkar nama ɗaya a miya, wato tsoka ɗaya a miya. Yake lallaɓa ta tamkar wata ƙwai. Ta bawa ita matar dukkan wani labari da ya jibanci yadda yake mata, har ta ce bari ma ki ga duk abin da na buƙata zai yi. Nan da nan ta ɗauki waya ta kira shi a waya, ta ce darling, kaza da kaza nake buƙata domin aminiyata da nake baka labari na rasa ta lokaci mai tsayi ta zo. Don haka duk wasu hidindimu da kasan zai dace da ita, da wanda za ta tafi da shi gida, da wanda kuma za ta iya ɗan taɓawa a nan ta lasa, ina buƙatar shi cikin gaggawa. Kuma ina so daga bisani in ka kawo sai ka ɗauke mu ka kai mu in ga gidanta, daga bisani kuma sai ka dawo da ni. Da jin hakan ya ce kar ki samu damuwa rabin raina, wannan ki ɗauka an yi an gama. Suna nan sai ƙawarta ta take cewa kai, amma dai wannan yana ji da ke matuƙa, irin wannan sauri har da zazzaɓi haka. To nan dai ta bata labarin aurenta dai ga dai yanayin da take ciki, sai dai haƙuri kawai, domin dama iyayenmu sun gaya mana zaman aure sai dai haƙuri, to haƙurin dai muke ta faman yi. Ta ce Allah sarki, haka al'amarin yake. Suka ci gaba da hirarsu ta duniya har zuwa abin da ya jibanci zuwa awa 2 zuwa awa 3. Shikenan sai ga waya. Daga bisani sai ta ɗauka. Honey, sai ya ce to fa gani a ƙofar gida, na zo da dukkan abin da ake da buƙata. Jin haka sai ta ce to kin ga gogon nawa ya zo, don haka ki shirya Kawai ya so kawai ma mu kai ki gida domin ni ma na gaji. Don haka take suka yi wa ita mai jego sallama, suka yi mata alherin da za su yi mata. Daga bisani suka fito baki ɗaya. Suna zuwa, wato gashi dai mota ce ta sha tintek. Daga nesa dai ta ga tamkar motar dai mai gidanta, amma dai ba ta yi auni ba domin me ta san bai zama lalle a ce shi kaɗai ke da irin wannan motar ba. Duk da ta kasancewa ta yi la'akari da nambar, ta ga kuma nambar dai ɗaya ce. Haka dai ta yi ƙarfin gwiwa suka ƙarasa. Suna zuwa shikenan sai ta buɗe gidan gaba ita ta shiga ƙawarta ta. Da ta shiga sai ta buɗe mata baya ta ce ki shiga mana. Shikenan bata musu ba sai ta buɗe ta shiga. Tana shiga suka zauna. Darling, wannan ita ce aminiyata wance kuma wacce muka daɗe ba mu haɗu ba muka rasa lambar juna. Yau Allah ya haɗa mu, yau ina cikin farin ciki. Na ma rasa me zan iya cewa domin farin ciki a cikin raina, domin dama na yi missing ɗinta da yawa. Sai ce gaskiya ne, dama dai kina bani labarinta. Don haka ina taya ki murna my sweetheart. Sai ta ce amma dai ya kamata ai ku gaisa ko? Sai ce gaskiya kam ranki daɗe hajiya, ana ta ban labarinki, ya kike? Sai ya juya ita ma yayin da ta juya domin amsa masa gaisuwa sai suka yi kicibis. Sai ya ga matarsa, ita ma ta ga mijinta. Nan da nan dai sai ya sha jinin jikinsa, ita kam sai ta yi ta maza ko in ce ta yi ta mata a wannan gabar. Sai ta amsa masa lafiya lau, ya aiki, ya iyali? Sai ce lafiya lau alhamdulillah, ya amsa da cikin wani yanayi. Nan da nan yanayin sai canza, amma ita sai ta yi ƙoƙari duk da wani abu ya yunƙuro mata sai ta danne domin me babu yadda ta iya. Haka dai daga nan suka ci gaba da tafiya. Ana tafiya sai take tambayar ƙawarta ta, wato ina za a, ina ne unguwar taki, ina ne gidan da kike, ina ne za a je ki? Daga nan ƙawar sai ta sanar da ita ga unguwar ga adres. Nan da nan sai ya ja mota suka tafi wannan unguwa har ta ga gidanta suka shiga aka sauke wannan kayayyaki da aka siya aka shiga mata da shi. Suka raka ta suka tsaitsaye dai aka gaisa ce tunda na ga gida kuma ga namba ai shi kenan. Yanzu dai zan so za mu fita da my darling kuma insha Allahu in na samu nutsuwa zan zo mu sha hira har sai mun gaji. Suka yi sallama da ƙawarta ta yi godiya. Shikenan mijin nata ya fita ya ɗauki ƙawarta ta da nufin kai ta gida, duk dai jikinsa ya yi sanyi. Daga bisani yana zuwa ko awa 2 ba a yi ba sai gashi ya dawo gida. Ran shi a ɓace yana huci tamkar wani kumurcin maciji. Nan da nan ya fara wani soki burutsunsa, ita kan bata ce masa ƙala ba. Ta yanda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Ita kan ba abin da ta ce masa sai gaisuwa da fatan ya dawo lafiya, kuma bata taɓa nuna masa ko da a fuska cewa wani abu ya taɓa ta ko kuma ya muzanta mata ba. Duk da ta sha kuka, ta yi kuka tamkar ranta zai fita, amma hakan bai saka ta canza ba domin ta yi dogon tunani cewa canzawar bai zama lalle ya zame mata mafita ba. Haka dai ta yi haƙuri, ta jure, ta daure, ta danne zuciyarta. Idan shaiɗan ya yunƙuro mata da ziga sai ta fara uzu billahi minash shaiɗanir rajim a zuciyarta, tana la haula wala quwwata illa billah. A haka dai Allah ya taimake ta ta ringa danne abin da take iya tunawa da kuma abin da take iya tunowa ta gani da idanunta ko abin da ta ji da kunnuwanta. Daga bisani ta ce masa ga abincinsa can a dining table bayan ta karɓi jakarsa da komi. Ya zo ya ce abincin ma ba zai ci ba, shi ya ƙoshi. Ya dai ringa yin wasu irin abubuwa. Ta ce masa to ga ruwa can ta kai masa banɗaki ya wanka. Nan ma dai ya ce wankan ma ba zai ba. Idan dai mun fahimce shi, duk wata hanya da zai nemi rigima da ita domin borin kunya, tunda an ce tabarmar kunya da hauka ake naɗewa, sai da ya nema. Amma ita kam bata ba shi gaba ba. Duk biyayya sai ta ƙara ma akan wadda take masa a baya. Ya dai sha jinin jikinsa da safe suka kwanta. Daban-daban ta zo gurinsa, amma dai duk da haka ya nuna baya buƙatar ta kusa, ya koma ɗakinsa ma gabaki ɗaya. To ta bi shi ɗakin, daga nan ma dai bai saka mata fuska ba, yana ta kumbure-kumbure. Haka dai ta yi haƙuri suka ci gaba da zama a matsayin zaman haƙuri.
Har dai tsawon sati ɗaya bata canza ba daga ɗabi'unta na kirki. A koda yaushe kafin ma ya ambaci abu, ita har ta riga ta yi masa. Haka dai tun baya cin abincin, baya kula ta, baya haɗa makwanci da ita, kuma baya wata magana ta kirki sai hantara. Amma dai haka ta jure, ta ɗauka, ta ji kuma ta gani, ta ci gaba da dagewa da biyayya, kuma tana addu'a akan Allah ya shige mata gaba akan wannan al'amari. Haka dai ta rinka bi sannu a hankali, ba ta taɓa kuma ce masa ga abin da ya yi wanda ba daidai ba. Har suka kai sati guda cikin wannan yanayi, abin ya fara damunsa. Wani lokaci da safe ta kawo masa breakfast, ya ɗau breakfast ɗin nan ya yi fatali da shi. Ya ce wannan ai munafurci ne, shi ya gaji da wannan munafurcin da munafurcin da take nuna masa. Wannan wani irin al'amari ne haka? Eh, me ta fito ta gaya masa abin da yake ranta ba, ta tsaya tana ta wasu munafurce munafurce ba. Ya fara soki burutsi nan dai, ta inda ya shiga kuma ba ta nan yake fita ba. Ya ta wasu surutai marasa fa'ida. Ita kam bata ce masa ƙala ba, kuma bata ce masa cikanka ba. Amma dai buɗar bakinta sai ta ce masa, idan wani abu na yi maka, ka yi haƙuri. Ni ban san me zan ce maka ba, kuma ni ba na tunanin ko kuma na sa wani abu a raina da nufin riƙo ko kuma wani abu. Kawai dai duk abin da na gani na ɗauka cewa ƙaddara ce daga Allah, kuma Allah yana jarraba imanina ne domin ya ga ko zan iya cinye jarrabawar ko ba zan iya ba, ko zan biye kururuwar shaiɗan ko ba zan iya biye masa ba. Don haka ni a gurina komi ba komi na mai da shi ba, kuma komi ya riga ni ya wuce a tattare da ni. Wannan jarrabawa ce, kuma ina fatan Allah ya bani ikon cinye jarrabawar, domin dama dukkan abin da Allah ya yi wa mutum alƙawarin aljanna a kai, to tabbas akwai jarrabawa. Ba salin alin Allah zai baka aljanna ba, sai ya jarraba imaninka. To ina fatan Allah ya bani ikon cinye wannan jarrabawar. Eh, na ji, a cewarsa, na ji, ni munafurci ne bana so. Eh, bana son munafurci. In kai wa mutum abu kawai ya fito ya ce kai masa kaza, ba ya tsaya yana ta wani wasu irin munafurce munafurce ba, kaza da kaza, ya ta dai borin kunyarsa. Ƙarshe ta tashi ta bashi guri ta shiga ɗaki, kuka ya zo mata. Haka dai ta ci kukanta, ta yi addu'o'inta, ta tashi ta yi alwala, ta yi sallah, ta gaya Allah buƙatunta da nufin Allah ya ganar da mijin nan nata, ya shiryar da shi ta farkin addinin Islama, domin tana fama da matsaloli na rashin bata isassun kuɗi ko abinci, kuma ga kuɗin Allah ya bashi, ga manyan gida, amma a waje rana ɗaya sai kashe 100,000 wa ƙawarta ko sama da haka, domin kawai yana muradinta, ashe yana soyayya cin amana a bayan idanunta. Amma dai hakan ba komi, ta ci gaba da gaya wa Allah bukatunta da nufin Allah ya kawo mata ɗauki. To shi Allah dai maji roƙo ne a kowane gaba. Jin haka shi mai gidan nata ya gaji da duk wannan abin, ya kasa sakewa, kullum a borin kunya yake, kuma ya takali faɗan ta kowace fuska, ta ƙi ta kula shi, balle a yi turnuƙun da yake buƙata a yi uwar watsi, wanda ƙarshe ba mamaki ƙudurinsa ya sake ta idan aka yi wannan turnukun, domin ya ba ƙawarta ta gaɓar shigowa cikin gidan. Amma sai ta ƙi kula shi, ya rasa hujja da dalilin da zai mata hukunci da yake burin yi mata, saboda ta kama shi a zahiri da abin da bai yi tsammanin hakan zai faru ba. A lokacin da aka cika sati 2 da faruwar hakan, ya ga dai babu yanda za a yi dai ta kula shi a cikin wannan al'amari, sai ya sha jinin jikinsa. Daga bisani sai ya lalubo lambar manyan aminansa, ya je ya same su, ya kwashe labari kaf ya gaya musu, kuma ya ce shi fa ya yi borin kunyar, ya yi faɗan dude ya takale ta ko za ta kula shi ma ya sake ta, amma ina, ta ƙi kula shi, biyayya ma take ƙara yi masa dai. To sai ya ga cewa wannan dai abu dai fa ya kai yadda ba shi da idanu da zai iya sakewa a cikin gidansa. Don haka shi ne yake roƙonsu da su zo su roƙa masa iyalin nashi ta yafe masa, ta yi masa gafara, kuma insha Allahu yana mata alƙawari ya daina kuma ya haƙura da ƙawata ta domin kare mutuncinta. Haka dai abokanansa suka yi masa faɗa, suka yi mai nasiha akan abin da ya aikata gaskiya ba daidai ba ne, kuma suka ƙara gode Allah, kuma suka ce gode Allah da har ya bashi mata mai irin wannan hangen nesa da zurfin tunani irin wannan. Daga nan suka zo suka same ta, suka ba ta haƙuri, Suka babbata haƙuri, suka haƙurƙurtar da ita akan abin da ya faru, kuma suka ce ta ɗauki komi ba komi ba. Duk da kasancewar ba ta taɓa nuna wa ƙawarta ta ba, bata kuma taɓa shi ma ce mai ga abin da ya yi ba. Amma daga nan ta ce ba komi, wallahi dama tuntuni ita ta yafe mai, kuma bata ɗauki komi da zafi ba, tana fatan dai Allah ya yafe musu baki ɗaya. To daga nan mijin nan dai ya shiga taitayinsa, ya kuma tsuke ƙafarsa, abin nufi ya daidaita sahunsa, ya dawo ya fara kyautata wa iyalinsa, ya kuma fara kyautata mu'amalarsa da iyalinsa, yana biya musu buƙatu daidai gwargwado. Daga nan kuma dai ya saka Allah a cikin ransa wajen daidaita adalci. Wannan shine dalilin da ya saka ya canza, da ƙarfin addu'ar da ta dage da kuma shiryar Allah da ya so shi da shirya a lokacin da ya buƙata. To wannan shine dai takaitaccen labarin abin da ya faru, domin rayuwa ta dawo daidai, ya haƙura da ƙawar tata, ya dawo ya tsuke ƙafarsa, kuma yana kyautatawa iyalinsa. To wannan shine abin da ya kamata muke kiran hankali ga maza, a ji tsoron Allah. Idan an yi ba daidai ba, ba da irin haka ake gyara ba daidai ba, wato ana gyara rashin daidai ne da daidai. Don haka a ji tsoron Allah, a kyautata wa iyali, mata kuma a zama masu ɗaukan darasi, domin wannan shi darasin da ake so ku ɗauka shine ya yi mata aiki, domin da ta biye kururuwar shaiɗan da fa labarin ba haka ba ne. Wannan shine ƙarshen labarin.
Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon.